بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلواته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ne ga Ubangijin dukkan halittu, wanda bisa kaddarawarsa ce haduwar mu a wannan makaranta mai albarka, a yammaci mai albarka, addini mai albarka, ƙungiya mai albarka, ɗalibai masu albarka, gaban malumanmu masu albarka, gaban fuskokinku masu albarka, wanda nake roƙon Allah da ni da ku gaba ɗaya mu yi mana albarka. Muna ƙara gode ma Allah bisa ga ni'ima da ya mana ta addinin Musulunci da kyauta da ya yi mana na shirya. Allah, muna roƙonka kai mana sadaka da aljanna. Allah, yadda ka tara mu a wannan wuri ba tare da wayan mu ko dabaran mu ba, muna roƙon Allah ka sa duk cikin mu babu ɗan wuta. Allah ya sa duk ƴan aljanna ne. Malam ya yi maganganu masu tsada, gwalagwalan maganganu, wanda tun da malam ya fara magana na ce malam bai gane abin da 'yan matan nan suke nufi ba. Baka fahimta ba malam. Ai ba auren nan nake so, su suke nufin suna son auren. Malam bai fahimta ba. To ma baki fito da miji. Allah ya sa albarka. An bani topic a matsayin kyawun ɗiya mace yana cikin kunyarta, ko kuma kunyar ɗiya mace yana cikin kyawunta. Kafin ce komai, yar uwa, ba ki taɓa zama mace ta gari sai kin zama 'ya mace ta gari. Idan kika zama 'ya ta gari, Allah zai baki miji na gari, Allah zai baki 'ya'ya na gari, Allah zai baki ikon yi musu tarbiyya ta gari. A lokacin karɓar rayuwarki sai Allah ya haɗa ki da mala'iku na gari. Allah ba da umarnin a saki a kabari na gari. A filin alkiyama Allah ya miki hisabi na gari, ki tsinci kanki a cikin aljanna cikin mata na gari. To daga wannan gabar ne kike zama uwa ta gari, domin ana samun uwa ta gari ne dalilin ya ta gari. Allah mai girma da ɗaukaka shi ya halicce mu, wanda ya samar da mu a lokacin da babu, sannan ya wanke mana addininmu da zuwan farin jaka da Muhammadu Rasulullah. Ba a yi ba kuma ba za a yi kamarsa ba. Balaraban Larabawa, malamin malamai, jagoran addininmu, shugaban manzanni, kuma wanda insha Allah muna sa rai zai cece mu a filin alkiyama zuwa gidan aljanna. Allah ya sa mu zama masu mai rakiya. Idan aka kira ki da ɗiya mace, ‘yan uwa, ana nufin mace ta fi zinari daraja a duniya. Jama'a, wa ke son aljanna? Ina ‘yar aljanna? Wa ke ƙaunar aljanna? Wa ke so idan aka ce "On your march, get ready, go," ta shige aljanna da gudu? Allah ya sa da ni da ku shiga. Allah ya miki daraja, ya baki kima, ya miki fifiko fiye da sauran yan uwa. Allah ya daraja ki, ya mai da ke kayan marmari wadda idan aka ganta a bar sha'awa ce. Allah ya bambanta halittarki da ɗa namiji. Shi yasa Allah ya ce awa may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Kullun ki zamto mai takama da ni'imar da halittar da Allah subhanahu wataala ya baki. Amma kin san me zaki aikata ki samu daraja?
Kin san me aikata za ki aikata ki samu kima? Shine ki bi dokar Allah, ki bi dokar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koyar da mu. Malamai suna wata magana, suka ce akwai wasu kalolin mata waɗanda idan suna da waɗannan ɗabi'un, duk yadda ɗa namiji yake, kar ya kuskura ya je ya nemi aurenta. Daga ciki akwai marar kunya. Malami ya ce idan kana so ka auri mace, to kar ka kalli matar da bokonta. Ku yi haƙuri, muna boko ko? Amma taron nan an haɗa shi ne na musulmai na Kaduna State Polytechnic. To malam ya ce kar ka kuskura ka je ka auri macen da bokonta ya fi addininta tasiri a gangar jikinta da kuma zuciyarta, ba mata aure ba ce. Kenan idan kina so ki samu mijin aure, to ya zamto cewa maganarki addini ce, ɗabi'arki addini ce, tafiyarki addini ce, kuma ko ina kika shiga an tabbatar da akwai tarbiyya a wannan wurin. An tambayi na Aisha, matar manzon Allah, aka ce me ɗabi'ar manzon Allah? Ta ce khuluquhu alquran. Ai ɗabi'ar manzon Allah kaf alqur'ani. Wannan alqur'ani shine wanda annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Kun ga wannan nau'in mace ta farko kenan wanda ba a yadda a nemi aurenta ba. Sai malamai suka ce mace ta biyu ita ce matar da ba ta da kunya, tana iya kallon kowa ta gaya mai magana. Wannan ba mace bace mai tsari. Wannan ba a kiran mace mai ilimi a wurin nan, kuma koda tana da wannan ilimin. Ba mace bace mai haiba. Mace mai tarbiyya an santa da jin kunya da kuma yakana. Inda kawai ba za ta ji kunya ba ta furta shi ne in an taɓa mutuncinta ko addininta. Amma a kowace mu'amala ta rayuwa ana son iya mace ki zamto mai kunya, don namiji ya fi rububin irin wannan matar. Allah ya ba ku maza na gari. Mace ta uku, ba a auren mace 'yar bid'a, wadda kowane irin rawa tana ciki, yaryar ware gaja tana ciki, jeran kumbo tana ciki, Arabian night tana ciki, zawarawa ne tana ciki, dinner tana ciki, cocktail party tana ciki. Kuma ko da yaushe ina faɗan cewa idan fa kika kira mai kalangu ya zo zai buga a ƙofar gidanku, cewa yake yaryar ware gaja. Idan kika kalli fullanci, kalmar ware yana nufin ki zo ne, amma a ƙarshen kalmar me zai ce? Gaja. Kenan duk wata gaja ita yake nema. Kenan ke da kika shiga kika je kika yi rawan, ya sunanta? Allah ya tsare mu. So namiji baya son gaja, kuma mara kunya ita ce za ta tsaya gaban namijin da ba muharramanta ba, ta yi rawa kala-kala, har waɗanda suke da tunani irin nata su ga ta burge kuma su yi mata liki. Allah ya tsare mu. Allah ya sa ba ɗaya daga cikin mu. Mace ta huɗu, malamai suka ce ba a auren jahilar mace. Da ka auri jahila, gara ka ɗauko mahaukaci ka haɗa su su biyu, ka tabbatar da cewa dama dole ka ɗauko likitan ƙwaƙwalwa ka aje a cikin gidanka. Ita jahilar mace ba ta jin kunya a ko'ina. Jahilar mace ko menene ta aikata tana ganin daidai ne. Jahilar mace duk abin da za ka nuna mata hanyar daidai, to za ta karkace, ko da gobe za ka dawo da ita, a haka zancen zai miƙe. Amma mace mai ilimi wadda ta san ya kamata, takan yi daidai gwargwadon iko, kuma ita ce wadda daidaita ya fi kuskurenta yawa. Saboda haka ba a son a auri mace jahila. Mace ta biyar ita ce matar da ba ta da tarbiyya wa iyayenta, ba a neman aurenta. Duk yarinyar da tafi ƙarfin iyayenta, to lallai madubi ce ga al'umma, wadda idan ka ce za ka je ka nemo aurenta ka kawo ta cikin gidanka, ka san me za ka zo ka aji. Wannan matan ba a santa, ba ta jin kunyar mahaifinta, ba ta jin kunyar mahaifiyarta, kuma takan iya fidda dukkan wani magana nau'i daban-daban don ta kwaba ma iyayenta wannan magana, tana ganin kuma ta yi daidai. To tarbiyya dama daga gida yake farawa. Ana gane tarbiyyar ɗiya mace a kunyarta, ana gane tarbiyyar ɗiya mace a maganarta, sannan ana gane tarbiyyar ɗiya mace a iliminta. Mutum uku suke gane mace mai kunya, kowa ya saurara ya ji ‘yan uwana. Mutum uku kaɗai ke gane mace mai tarbiyya.
Mutum uku kaɗai ke gane mace mai kunya. Mutum na farko shine iyayenta, mahaifi ko mahaifiya. Yanayin suturar da zaki gilma kina ganin iyayenki ne, to ki zamto mai kunya. A lokacin da zaki ma iyayenki magana, ki zamto mai jin kunya. A lokacin da zaki ma iyayenki wata ɗabi'a, ya zamto cewa kin yi kwalliya da tarbiyyar da suka baki, kin ɗora da kunya a tsakankani, har iyayenki su tabbatar da cewa lallai wance a cikin 'ya'yana Allah ya mata albarka, mai kunya ce. Mutum na biyu da yake gane mace mai kunya shine malaminta da yake karantar da ita. Duk nan idan aka ce a class ɗaya kuke haɗuwa kuna karatu, to lallai malami yana da wata lura da zai gane wannan ta kwankwaɗi sunna, ta lasa, ta kurɓa, sannan ta yi ma kanta kwalliya da kunya. Kuma zai iya bugun ƙirji ya ce, ai a cikin ɗalibai na ita Allah ya yi mata ni'ima ta kunya, domin kunya ni'ima ce. Mutum na ƙarshe da yake gane kunyar ɗiya mace shine mai gidanta. To a ke da ke baki aure ba, ana so saurayinki da yake tare da ke ya ba da labarin cewa ke mai kunya ce. To a waɗannan guda uku idan suka yi shaida ki, kowa ya shaide ki. Jama'a, muna ganewa kuwa? Wata ke jin kunyar iyayenta za ta ji kunyar ƙawa. Wata ke jin kunyar iyayenta za ta ji kunyar abokan zama. Wata ke jin kunyar malaminta za ta riƙa jin kunyar amir ɗinsu na MSS ko kuma wanda suke tare da shi a aji suke karatu. Matar take jin kunyar mijinta, to dangin mijinta ma za ta ji kunyarsu. Wannan ita ce matar so. Duk miyar da aka tafasa ta babu magi babu gishiri, tana daɗi? To amma mace mai kunya kamar miyar da za a ɗora ne a sanya naman da ya fi kowane nama fifiko a cikin miya, sannan magin da za a sa ya fi kowane magi tsada a duniya, wanda irin abincin da idan za ka ci kakan manta ka riƙa canza wurin zama. Wannan ita ce mace mai kunya. Mace ta ƙarshe, ba a auren mace baƙauyiya. Idan ke baƙauya ce, ba a auren ki. Ba ina nufin wadda ta fito daga Ingila mai ɗorawa ba. Ina nufin ƙauyancinki shine jahilcinki. Ƙauyancinki shine koma baya da addininki da kika yi kika rungumi wayewa. Shi yasa ko da yaushe ina gaya ma yaran mu cewa wayau daban, wayewa daban. Mu riƙe wannan abu da kyau. Idan kina da wayau, to ke ce wadda zaki dab da dab da yadda Annabi rahama ya koyar da addini da tarbiyya. Kuma ko ina idan kika fita, al'amuranki za su canza. Daidai da unguwarku, waɗanda suke ganin sun isa su yi miki magana sai su koma suna shakka su yi miki magana. Shine wayo. Wayewa kuma kamar yadda muke gani muka ɗauka, masha Allah tabarakar Rahman, Allah ya muku albarka. Kowace ga ta da hijabi, wata ma munaqqaba muhajjaba, masha Allah tabarakar Rahman. Amma wata tana kallon ta ɗauko shantili ta sa a jikinta ta waye. Wata tana ganin bikinta idan ba a yi dina ba ta waye. Wata tana ganin idan ba a ci an sha an ci kaji a bikinta ba ta waye. Wata na ganin idan ba a yi kamu a bikinta ba ta waye. Duk mace mai kunya ba ta irin wannan. Jama'a, mu yi ma mai kunya kabbara a takbir. Albishirinku, aljanna ake cewa, albishirinku. Mace mai kunya ita ce mai kyau. Kunya a duk inda take tana nuna kyawun mace, ko da sifarta ba tsananin kyau gare ta ba. Amma mace mai kunya takan yi attracting ɗa namiji ya taho gare ta saboda kunya ta fassara ta a launi daban-daban. Jama'a, mun fahimta kuwa? Mace mai kunya mace ce mai tsada. A lokacin da aka yi mana aure, sadakin mu 10,000 ne. Amma a yanzu sadaki nawa? 200,000 ko? To mai kunya ana sanya mata sadaki 500,000. Ashe duk inda kunya take a duniya, idan ana sayar da ita a kuɗi, za ki siyo ki nema. Kuma kunya ba ta tabbata sai ga wadda ta san Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Za ki samu mace mai kunya da tsoron Allah. Za ki samu mace mai kunya da juriya da haƙuri. Za ki samu mace mai kunya ba ta roƙo, don marar kunya ita ke roƙon abu.
Tana jira saurayi ya zo har ta ce mai wai gobe birthday. Ashe mace wadda take birthday tana da kunya? Ballantana har ta buɗe baki ta tambayi ɗa namiji ta ce gobe ne zagayowar haihuwa ta. Mace mai kunya ba ta tsayawa ta ƙura ma ɗa namiji ido. Amma za ku ga mara kunya da yawa idan an zo taɗi gidanta, kallon bakin shi take ta ga ina zai motsa, ina kuma zai rufe. Wannan ba mace mai kunya ba ce. A da idan aka kira ki a gida aka ce wane ya turo neman aurenki, kina son sa? A ƙa'ida ana gane mace mai kunya ne ga malam wajen sunkuyar da kai, ko ba haka ba ne ba? Amma a yanzu cewa zai, a ni fa ba shi nake so ba, wane nake so. Babu kunya a wannan tsarin. Amma mace mai kunya aikawa take wa uwarta ta sanar da wa. Saboda uwa ana so ta zama ƙawa, uwa ƴar uwa ce, kuma uwa abokin shawara ce. Saka mace mai kunya ana so ta kame. Wallahi azim, duk iliminki idan baki da kunya ke jahila ce. Duk iliminki idan baki da kunya ke jahila ce. Kuma duk zatin da Allah ya miki, a'a ke doguwa ce, fara ce, mai ƙira Coca-Cola ce, gashin ki yaryar kamar na karar ruwa, kin markwaɗe nan, kin mokaɗe nan, duk yadda kike da kyawu idan baki da kunya ke mummuna ce. Sannan ba ka samun mace mai kunya wadda ba ta da natsuwa. Duk inda mace mai kunya take, za ku same ta da yakana da me? Da natsuwa. Ita ce matar da namiji yake jin daɗin aure da ita. Ita ce. Annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya auri mata da yawa. Amma duka matansa ba masu hayaniya ba ne. Allah ya kawo Nana Khadija, wadda ita ce gwarzuwa a cikin mata. Nana Aisha take cewa, wallahi ban taɓa kishi da wata mata a matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar da yake nake kishin Khadija. Saboda kowa gogoriyo yake ya kyautata ma miji saboda ya samu fifiko a wurin miji. Allah ya azurta manzon Allah da mace da tafi kowa iya abinci. In ya fara cin abincinta baya ragewa. Ita ce Sauda. Kun san sunan abincinta? Malamai suka yi ma abincin Sauda kirari da sama mai ƙasa mai tsakiya sarautar Allah. Allah ya azurta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mace mai ibada, ita ce Hafsa. Da annabin rahama ya sake ta, sai Allah da kanshi ya yi bikonta ya ce, na da maka da Hafsa cikin matanka, li'annaha sawwamatun qawwama. Annabin rahama Allah ya haɗa shi da mata Zainab, ga kunya ga kirsa. Ita ce matar da idan annabin rahama yana ɗakinta sai a neme shi a rasa. Nana Aisha ta ce, Ta ce, wai ba ku lura idan annabin rahama yana ɗakin Zainab ya fi daɗewa ba? Suka ce, mun lura. Ta ce, ku bashi. Sai ya fito ya same ni. Bayan ya fito, annabin rahama yana fara magana, ta ce, ya Rasulullah, dakata, bakinka na wari. Ya ce, warin me? Ya ce, warin tafarnuwa. Sai annabin rahama ya ce, ƙila zumar da yake sha a ɗakin wa? Almuhim ba kissan ba. Ita mace mai kunya so ake ta haɗa duka waɗannan ɗabi'un na matan manzon Allah ta zama su kaɗai ita ke da su. Ita ce mace mai kunya. ‘Yar uwa, Allah ya yi mana albarka. Mace mai kunya ma, ‘yan uwa, ‘ya aljanna ce. Ana gane mace mai kunya, na gaya muku, da ɗabi'u. Wata takan iya aron kunya, amma kamar yadda malam ya ce, za ku ganta munaqqaba, muhajjaba, tana sunkuyar da kai, amma a hotel take kwana. Kun ga ɗabi'unta ya gane tana da kunya ko ba ta da? Ba ta da kunya. Ba ta da kunya. In dai mace za ta je inda ba muharraminta ba, wanda ƴar uwarki mace ma ta kalli cinyarki a addinin musulunci haramun ne. A ce kin yaye wannan suturar da Allah ya miki. Ranar da kowane ango yake farin ciki ya auri mace budurwa, a ranar mijinki kin je mishi a matsayin ba budurwa ba, kuma ba sunna ba ce ta wanke ki. Ranar da kike tunanin zaki yaye duk wata sutura ta musulunci, ki kalli namijin da ba muharramin ki ba, sannan ki zo gaban al'umma kina sunkuyar da kai, wannan babu ɗabi'a ta kunya a tattare da ita. Don Allah, ku tausaya mana mu iyaye, ku taimake mu mu iyaye, waɗanda muka ɗauke ku kuna ciki sai da kuka yi wata 9.
Muka girmama ɗawainiya da ku a lokacin da muka zo naƙuda. Wata sai da aka yanka ciki aka ciro ki, wata sai da ta kwana 2 tana naƙuda sannan kika zo duniya, wata kuma sai da ta shiga koma, wata a wannan gaba aka binne ta a kabari ta barki a rayuwa. Kowace uwa burinta ta haifi ya mai kunya. Mun kun bar mu a gida kun taho ina? Ku zama 'ya'ya masu kunya, ku zama 'ya'ya masu daraja, ku zama 'ya'yaye ne ko masu martaba. Allah ya girmama ku, ya fifita ku. Wai shin ba ku ga a Alƙur'ani ba, ba a kira sunan su malam a sura ba? Me aka ce? Suratun Nisa. Ina fata mun fahimta. Wai bayan an bar Suratun Nisa, shin wai ba a yi sura sunanta Maryama ba? Wai su waye wayannan? Mu kare kanmu, mu daraja kanmu, mu girmama kanmu, lecturers ɗinmu mu girmama, wanda suka neme mu suna ganin tunda akwai irinsu a kowace makaranta. To ki nuna cewa ke za ki gara martabar iyayenki ne da martabar addininki domin ki zama 'ya ta gari. Allah ya baki miji na gari, ya baki 'ya'ya na gari, ya sa mu shiga aljanna cikin mata ta gari. Allah ya mana albarka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Duk wadda ta waye gari yau cikin farin ciki, Allah ka ƙara mata farin ciki. Wadda ta waye gari da damuwa, Allah ka yaye mata. Allah ya ba ku mazaje masu imani, masu tsoron Allah, masu aljihu.